نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan gari mai albarka Nasarawa, a inda muke karatu a cikin wannan littafi na Nurul Ikhlas wa Zulumatu Iradatu Dunya bi Amali al-Akhirah, wato hasken da ke tattare da yin abu dan Allah da kuma duhun da ke tattare da nufatan duniya da aikin lahira. Ina muka tsaya? Na'am, shafi shafi za ku gaya min shafi. Na'am. Na'am. Al-matlab al-khamis, abin nema na biyar. Idan ba a manta ba, a karatunmu da ya gabata mun yi magana ne a cikin al-matlab rabi', inda muka yi magana akan anwa'ur riya wa daqa'iqihi, ko muka kawo akalla abubuwa guda 10 ko 11 ko wanda suke ƙarƙashin wannan babi, wanda a yau insha Allah za mu ɗauki babi na gaba. Littafi ya fara gangarawa, ya kamata mu fara tunanin sabon littafi ko. Al-matlab al-khamis: aqsamur riya'u wa asaruhu ala al-amali. Wato shi wannan riyan da ake magana, karkasuwansa, riyan nan ya kaskashi nawa ne, sannan shi wannan riyan wani irin tasiri yake ma ayyukan da bayi suke aikatawa. Idan ya zamana cewa kana yin aiki sai riya ya shiga cikin wannan aikin, to wani irin tasiri wannan riyan zai a cikin aikin? Mala ya ce ar-riya'u, shi riya, a'adana Allahu minhu, muna roƙon Allah ya kare mu daga yin riya. Aqsamun wa darakat yanbaghi li kulli muslimin an ya'rifa hadhihi al-aqsam. Shi riya yana da karkasuwa, kuma wannan karkasuwan yanbaghi li kulli muslimin, ya kamata ga kowane musulmi an ya'rifa hadhihi al-aqsam, ya san wa'annan karkasuwa da wannan riya yake da shi. Liyahruba minha, saboda idan ya san wannan karkasuwan, ya san su sani na ilimi, to sai ga ya waye gari yana gudun su, baya aikata su, ba zai bar su ya zama sun zama tare da shi ba. Liyahruba minha. Wa hiya ala nahwi al-ati. Malai yake cewa wannan riyan ga sunan, zan kawo maka su kamar yadda suke a rubuce a cikin wannan littafi. Na ɗaya, malai yake cewa an yakuna al'amalu riya'un mahdan. Daga cikin karkasuwan riya shine a samu aiki wanda shi a cikin wannan aikin riya ne tsantsa a cikinsa. Mun san me riya ko? Shine ka yi abu dan a gani. Wala yuradu bihi illa mura'atul makhluqina. Kuma shi wanda yake wannan riyan, babu wani abu da yake nufata da wannan aikin nasa wanda yake riya ne tsantsa a cikinsa, illa mura'atul makhluqina, so yake yi kawai halittu su ga aikin da yayi. E, ku da kuke abokanan halittansa wanda Ubangiji ya halicce ku tare, sai ya zama na aikin yana yi muku ne don ku gani. Ka halil munafiqina, kamar halin munafikai. Su munafikai ayyukan su suna yi ne kawai don mutane su gani, don mutane su yabe su, don mutane su ce wani ya iya, ko wani yana taimako, ko wani yana kaza, ko yana kaza. Allah yana cewa wa idza qamu ila salati, su munafikai kullum in suka tsayi za su yi sallah, to qamu kusala, a cikin kasala suke yin sa, kuma yura'una nasa, suna yin sallan nan da mutane su gani, wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah subhanahu wata'ala face dan kadan. Wa hadha riya'ul mahdhu, shi wannan riya tsantsa, la yakadu yasduru min mu'minin, ba cika samun shi yana zuwa wa mumini fi fardi sala, kama a cikin farillan sallah wa siyam ko azumi ba. Bi ma'ana, ba cika samun mumini yana yin riya a cikin sallah ba. Abubuwan da suke farilla, kaman sallah farilla ne, azumi farilla ne, to irin wannan sallah da azumi ba a cika samun riya a cikinsa ba ga mumini.
Amma wa qad yasduru fi sadaqati alwajiba, yakan iya bijiro wa mutum a sadaka ta wajibi, aw hajji ko hajji, wa ghairihi ma ko wani su min al'amali zahira, na daga cikin ayyuka wanda suke a fili a zahiri. Wa hadha al'amalu, irin wannan aikin ya ku yan uwa, la shakka fi butlanihi, wallahi babu shakka akan lalacewansa. Dukkanin aikin da aka samu riya ya shige shi, to babu shakka a cikin lalacewan wannan aiki da riya ya shige shi. Malai yake cewa la shakka fi butlanihi wa anna sahibahu yastahiqu al-maqta, kuma shi duk wanda yake irin wannan aikin da yake shiga riya tsantsa, to ma'abocin wannan aikin, mai yin wannan aikin ya cancanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kishi. Yastahiqu al-maqta min Allah, ya cancanci ƙi daga Allah subhanahu wa ta'ala, wal uquba, kuma ya cancanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mishi uquba, domin tsantsan aiki ne wanda ya kamata ya yi shi dan Allah tsantsa, amma sai ya cire Allah ga baki ɗaya a cikin aikin, sai ya ɗauko abokin halittarsa ya sa. Ba ma maganan wai ba ma abokin halitta da Ubangiji ba ne, a'a, wannan tsantsa yayi ne saboda abokin halitta kawai. Ya fito ko? Na'am. Wal iyaz billah. Sai na biyu, an yakuna al'amalu lillah. Na biyu shine a samu aikin nan an yi shi ne dan Allah, amma wa yusharikuhu riya, sai a waye gari yi kuma ba dan Allah ba yayi musharaka a ciki. Aikin Allah ne kenan, kaga an samu haɗaka tsakanin yi dan Allah da kuma yi dan abokin halitta. Shine an yakuna al'amalu lillah wa yusharikuhu riya ko yusharikuhu riya min aslihi, tun daga asalin aikin, ay min awwalihi ila akhirih, tun daga farkon aikin riya ya shiga har zuwa ƙarshen sa. Fannususu sahiha, nassoshi ingantattu, tadullu ala butlanihi, su ma suna yin nuni akan lalacewan irin wannan aikin, wa hubutihi aidan, kuma suna magana akan lalacewansa da balbalcewansa. Nassoshi ne daga Alkur'ani da ingantattun sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna tabbatar da cewa dukkanin ayyukan da aka gwama yi dan Allah da yi dan mutane, to wannan aikin ya lalace. Na uku ma yake cewa an yakuna aslul amali lillah, shine a samu asalin aikin to aiki ne wanda aka yi shi dan wa? Dan Allah subhanahu wa ta'ala. An yakuna aslul amali lillah, asalin aikin an yi ne dan Allah. Summa tara'at alaihi niyyatur riya, sannan kawai sai niyyan kuma yi ba dan Allah bai bijiro. Asali dan Allah ne, sai kuma niyyan yi ba dan Allah ba sai bijiro. Asna al-ibada, yayin da ake yin wannan ibada, a lokacin da ake yin wannan ibada. Fa hadhihi al-ibada, irin wannan ibadan da asalinta da yi ne dan Allah, sai kawai ana cikin yin ta sai yi ba dan Allah bai bijiro, la takhlu min halaini, ba ta kuɓuta daga halaye guda biyu. Hali na farko, Allah yartabita awwalul ibadati bi akhiriha, ya zamana cewa irin wannan aikin da aka fara shi dan Allah sai riye bijiro mishi, ya zamana cewa shi aikin farkon shi bai da alaka da ƙarshen sa. Wato aiki ne wanda za ka iya cire farkon daban, ƙarshen daban. Ba wai misali ibada ne wanda daga sanda ka shige shi to sai ka gama shi ba. Farkon na da alaka da ƙarshen sa. Malam zai kawo misali. Sai ce fa awwaluha sahihun, idan ya zama na cewa farkon ibadan bai da alaka da ƙarshen ibadan, to farkon ibadan da aka fara yin shi dan Allah sahihun, wannan ibadan ibada ne ingantacciya, karɓaɓɓiya a wurin Allah subhanahu wataala bi kulli hali. Wa akhiruha batil, amma ƙarshen wannan ibadan ɓatacce ne. Me ya sanya? Saboda riyan ya shigo ne a ƙarshen ibadan. Kun gane? Sannan farkon ibadan bai da alaka da mene? Farkon ƙarshen ibadan. To kuma shi farkon ibadan an fara yin shi dan Allah, ƙarshen ibadan ne aka yi ba dan Allah ba. To yanzu shi farkon ibadan da aka yi dan Allah ingantaccen aiki aka yi, daga inda riya ya shiga kuma ya lalace. Wadih? Misalu zalika, malai ce misalin haka, insanun indahu 20 riyalan, mutum ne yake da riyal 20, yuridu an yatasaddaqa biha, kuma yana so ya ba da sadakan wannan riyal guda 20. Fatasaddaqa bi asharatin, sai ya ɗauki riyal 10 a cikin 20 sai ya sadaka da shi. Wannan riyal 10 da ya ɗauka a cikin 40 ya sadaka da shi, ya yi shi ne khalisa lillah, ya yi wannan sadaka ne domin wa? Domin Allah, tsantsa dan Allah ya yi. Saura yanzu riyal nawa? Saura riyal 10. To bayan ya ci da riyal 10, ya yi sadaka da su domin Allah, sun matsara alaihi riya, yana cikin yi kawai sai riya kuma ta bijiro mishi. Kenan kaga goman farko dan wa kai? Dan Allah.
Summa tara alaihi riya'u fil ashrati al baqiya, sai riya ya bijiro mishi mene a sauran goman da ya rage. Ai riyal 20 ne muka ce, ya samu ikhlasi a riyal 10 farko, a burin ba da sadakan riyal 10 ta biyu sai ya samu mene matsala ta yi ba dan Allah ba. Summa tara alaihi riya'u fil ashr al baqiya, sai aka samu riya a sauran goman ƙarshe da suka rage. Fasadaqatul ula, sadakan da yayi na farko sahihatun maqbula, sadaka ce ingantacciya kuma karɓaɓɓiya. Me ya sanya? Domin an yi ta ne khalisa lillah, an yi ta ne tsantsa dan wa? Dan Allah. Wathaniyatu sadaqatun batilatun, ita kuma sadaka ta biyu, riyal ta biyu, to wannan ɓatacciya ce, lalatacciya ce, liikhtilati riya fiha bil ikhlas, domin an samu haɗaka da cakuɗuwan mene yi dan Allah da kuma yi ba dan Allah ba. So da haka wannan yi ba dan Allah mun da ya shigo mu aikin sai ya rusa aikin gabaki ɗayansa. Ya fito? Na'am. Wannan hali na farko kenan. Mala ya ce dama la yakhlu min halaini ko? Baya kuɓuta daga halaye guda nawa? Halaye guda biyu. To sai hali na biyu ya ce an yartabita awwalul ibadati bi akhiriha, ya zamana cewa farkon ibadan yana da alaka da ƙarshe. Kun ga wancan ai riyal guda biyun, riyal 20 din, riyal ɗin goman farko bai da alaka da riyal ɗin goman ƙarshe. An riga an ba da riyal ɗin goman farko don Allah, riyal ɗin goma na biyu kuma fa ba dan Allah ba, an cakuɗa tsakanin yi dan Allah da yi dan mutane. To sai kuma na biyu, an yartabita awwalul ibada bi akhiriha, ya zamana cewa farkon ibadan yana da alaka da ƙarshen ibadan. Fala yakhlu al-insanu hina idhin min amrayn, shi ma kuma irin wannan din a cikin sa za a samu ƴaƴa. Daga sanda ya zama na cewa farkon ibadanka yana da alaka da ƙarshen ibadanka, to kai ma ba za ka kuɓuta daga halaye guda nawa ba, guda biyu ba. Al'amrul awwal, al'amari na farko, fala yakhlu al-insanu hina min amrayn ko? Al'amru al-awwal an yakuna hadha ar-riya'u khatiran thumma dafa'ahu al-insan wa lam yaskun ilayhi. Mala ya ce hali na farko shine an yakuna hadha ar-riya'u khatiran, shine a samu wannan riyan ya bijiro wa mutum, ya zo maka, kana cikin yin aikin kawai sai riya ya zo maka, sai kake ji a zuciyanka ya kamata ka burge wasu ko ka yi dan su ko ka sanya su su ji daɗi. Summa dafa'ahu al-insan, riyan na zuwa kawai sai ka tunkuɗa riyan ɗin, ka ƙi yadda ya tasiri. E, ya zo maka, shi na nema ya saka ka yi abu ba dan Allah ba, sai ka tunkuɗa abin. Za ka ji wani wanda yake ƙoƙarin yin abu dan Allah, idan riya ya zo mashi sai ku ji yana magana ba ku san dalili ba, ka je yana faɗa da shaɗan yake yi, ƙoƙari yake yi ya tunkuɗe wannan riyan da ya zo mashi. Ku ji, an yakuna hadha riya'u khatiran summa dafa'ahu al-insan, Allahu akbar, wa lam yaskun ilayhi, bai yadda cewa ya karkata mene zuwa ga wannan riyan ba, bai yadda ya ba mu wannan riyan tasiri ba, bai yadda wannan riyan yayi tasiri a cikin aikinsa ba. Wa a'rada anhu wa karihahu, ya kyamace shi, ya kauda kai daga wannan riyan, ya ƙi yin abin da wannan riyan ke so yayi. To fa innahu la yadurruhu bighairi khilaf, shi wannan da riya ya zo mishi ya tunkuɗe riyan, ya ture shi, ya ƙi yadda riyan ya zama tare da shi, to irin wannan aikin malamai suna cewa aikin shi na nan bai samu matsala ba. Allahu akbar, bai samu matsala ba, domin ya ƙi yadda riyan ya yi tasiri a aikinsa, ya tunkuɗe shi, ya yi faɗa da shaiɗan, ya nuna ma shaiɗan insha Allah ba zan yi abu dan kai ba, zan yi abu ne dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wadih? Na'am. Fa innahu la yadurruhu bighairi khilaf, baya cutar da shi ba tare da saɓani ba. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah da yake cewa inna Allah tajawaza li ummati ma hadasat bihi anfusaha ma lam yatakallamu aw ya'malu bihi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kau da kai, ya ainihin bi ma'ana ba zai rubuta ma wannan al'umma namu zunubi ba akan abin da zuciyanta ta mene ta bijiro. Duk abin da zuciyanka ta bijiro maka da shi amma baka yadda cewa ka furta ko ka yi aiki da wannan abun ba, to Allah ba zai kama ka da laifin wannan ba. Ba san ko fasaran ya fito ba. Al'amru sani, al'amari na biyu, an yastarsila ma'ahu riya'u wa yatma'innu ilayhi wa la yudafi'uhu wa yuhibbuhu fatabtulu jami'al ibada ala sahih. Malai yake cewa na biyu shine ya zamana cewa sanda riyan ta zo maka sai ka bar riyan yayi tasiri ta tare da kai, ya zamana cewa riyan ya zama tare da kai, wa yatma'innu ilayhi, ka samu natsuwa da wannan riyan, Wala yudafi'uhu, baka tunkuɗe riyan. Wa yuhibbuhu, kana ma san abin da shedan ya bijiro maka, kana so a yabe kan, kana so a ce ka iya, kana so, kana so, sai ka bar abin yayi tasiri tattare da kai. Wa yuhibbuhu, to fatabtulu jami'al ibadati ala sahih, a bisa zance mafi inganci dukkanin aikin ya rushe. Domin ai da riyan ya zo maka ya kamata ka tunkuɗe shi ne, sai baka tunkuɗe shi ba, sai ka bashi matsuguni, ka bashi mazauni, kama nuna kana son abin da shaiɗan ke bijiro maka na cewa ka yi abu don mutane, ko ka burge su, ko ka yi kaza, ko ka yi kaza. Li'anna awwalaha murtabitun bi akhiriha, domin ai farkon aikin na da alaka da ƙarshen aikin. Malai ya ce misalu zalika, misalin wannan shine man ibtada as-salata, duk wanda ya fara yin sallah, mukhlisan biha lillah, ya fara wannan sallan dan Allah da ikhlasi, cikakkiyar ikhlasi, dan wa yake yi kawai? Dan Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhlisan biha lillahi ta'ala. Thumma tara alaihi riya, yana cikin sallan kawai sai riya bijiro mishi, kila ya ga wani ya zo ko dai wani abu dai kawai yayi ƙoƙarin a cikin sallan nan bari ya ainihin burge wasu. Thumma tara alaihi riya fi raka'ati saniya, a raka'a ta biyu, kila raka'a ta farko yayi ta danwa dan Allah subhanahu wa ta'ala, amma a raka'a ta biyu sai yayi dan wani, ko ya cakuɗa tsakanin yi dan wani da kuma yi dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wastarsala ma'ahu ila nihayati salatihi, kuma wannan riyan ta ci gaba da zama tare da shi har zuwa ƙarshen sallarsa. Walam yudafi'uhu, bai tunkuɗe ta ba. To fatabtulu salata kullaha lirtibati awwaluha bi akhiriha, sai sallan gabaki da ta lalace saboda alakan da ke tsakanin farkon sallah da ƙarshen sallah. Daga sanda ka ce Allahu akbar ka shiga sallah, ana fara shiga sallah ne da kabbaran harama, ana ainihin karkare sallah ne da mene? Da sallama. Min at-takbiri ila at-taslim, daga kabbara zuwa sallama. To kaga shi sallah ai farkon na da alaka da ƙarshen, saboda haka daga sanda riye ya zo maka a sallah tun kuɗe shi ake yi. Daga sanda ka bashi dama to sai ya ɓata farkon sallan da ƙarshen sallah. Ya fito? Allah ya sa muna ganewa. Sai na huɗu ko, an yakuna riya'u ba'da al-intihai min al-ibada. Kaji wani kuma masifan, riyan ta zo ne bayan ya gama ibada, sai bayan ya gama ibada sannan riyan ya zo. Wa amma idza amila al-muslimu al-amala lillahi, idan musulmi yayi aiki dan Allah subhanahu wa ta'ala khalisan, yayi wannan aikin ne dan Allah, summa alqa Allahu sana al-hasan fi qulubil mu'minina bidhalika, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin jefa ma ‘yan uwansa muminai kyakkyawan zato da kyakkyawan yabo da kyakkyawan furuci a kansa saboda wannan aikin da yake yi. Ba san ko ya fito ba. Ya fito? Ba ku gane ba? Ku ji abin da ya ce. An yakuna riya'u ba'da al-intihai min al-ibada. Ya zama na cewa shi wannan riyan ya zo ne bayan ka gama aikin. Sai ya ce wa amma idza amila al-muslimu al-amala lillah. Amma idan musulmi yayi aiki dan Allah khalisatan ko khalisan, yayi wannan aikin tsantsa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma alqa Allahu sana al-hasan fi qulubil mu'minina bidhalika. Wannan aikin da ya riga yayi shi ba yayi dan Allah ba, ba ya gama aikin ba, to ya aikin dan Allah ya gama aikin, sai zamana al'umma kuma suka ga wannan aikin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu a cikin birnin zuciyansu, suka ji wannan aikin da ya yi, aikin ya burge su, sun ji daɗin aikin, sai suka yi kyakkyawan yabo a gare shi akan wannan aikin. Kai, Hausan ya fito? Hausan yana ba mu wahala. Fa fariha bi fadlillahi wa rahmatihi, sai ya yi murna da ainihin falala ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma rahamansa. Wastabshara bidhalika lam yadurruhu dhalika, wannan ba zai mene ba zai cutar da aikinsa ba. Kun gane? Wannan ya riga ya aikin shi dan Allah kuma ya gama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya bayan Allah suka ga wannan aikin, abin ya yi musu daɗi, suka yaba, suka faɗa maganganu masu kyau masu daɗi a kansa, sai shi ma sai ya ji daɗi saboda al'umma sun faɗa aiki, sun yaba aikin da ya yi, to wannan ba zai cutar mashi da aikinsa ba. Faqad su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an tambaye manzon Allah anir rajuli ya'malu al'amala lillahi min alkhairi, an tambaye manzon Allah game da wa, game da mutumin da yake yin aiki, anir rajuli ya'malu al'amala lillah, yana yin aiki dan wa, dan Allah subhanahu wa ta'ala, min alkhairi summa yahmaduhu an-nas, Sai mutane su yi ainihin yabe shi, sai mutane su yi mishi as-sana'u. Faqala, sai manzon Allah ya ce, tilka ajilu bushral mu'min. Ai wannan bushara ce ta gaggawa gawa ga mumini. Wato ya zama na cewa abinda zaka sakamakon da zaka samu ne a lahira, tun a duniya ka fara cin moriyansa, tun a duniya ka fara samun sa. Al'umma su yabi aikin da kai, ya zama na cewa kuma kai alhamdulillah ka ji ka natsu, wannan ya ƙara taimakon ka wurin ci gaba da yin aikin dan Allah, ba dan su yabe ka ba. Alhamdulillah. Wannan matlabin ya fito? To sai al-matlabu salis, abin nema na shida shine asbabur riya wa dawafi'uhu, sabubban da suke jawo wannan riyan da kuma ainihin yanda zaka bi ka tunkuɗe su. Aslur riya'u hubbul jahi wal manzila. Shi asalin riya ya uwa shine hubbul jahi wal manzila, shine ya zamana cewa kana son matsayi, kana son yabo, kana son faɗa a ji, kana son a ce a cikin al'ummanka babu kamanka, ba mai taimako kamanka. Kai abin da kake so shine kana neman relevance ko? Eh, kana so ya zamana cewa me relevant da Hausa? Eh, kana neman recommendation a wurin mutane, kana neman dai ya zamana cewa ka samu matsayi a cikin community. Eh, ko meeting za a yi sai an kira ka, idan babu wani abun ba zai yi ba fa. Eh, a nemo Alhaji wani. Kai abin da kake nema kenan fa. Aslur riya hubbul jahi wal manzila, neman matsayi, neman matsayi ne mana. Domin ai wanda kake so ka burge su, so kake ka samu matsayi a wurin su. Domin duk wanda yake yabanka, ka samu mai ne matsayi da girma a idansa, abin da kake nema kenan, shine asalin riya. Wa man ghalaba ala qalbihi hubbu hadha, duk wanda ya yarda cewa ya ba ma san girma da san matsayi da san yabo yayi galaba a cikin zuciyarsa, ala qalbi hubba hadha sara maqsura alhammi ala mura'ati alkhalqi, wala zai kasance mai tauyayyen ƙoƙari. Eh, mai tauyayyen ƙoƙari, ƙoƙari yake yi amma tauyayyen ƙoƙari. Me ya sanya? Domin ƙoƙari yake yi, matuƙar ƙoƙari, ala mura'atil khalqi, wurin ganin ya sa al'umma, ya sa mutane sun ga aikin da yake yi. Domin ai abin da yake nema shine ya samu matsayi, ya samu faɗa a jiko. To sai ya zamana zai yi ƙoƙari matuƙa wurin ganin ya burge mutane, wurin ganin ya sa sun yabe shi, wurin ganin ya samu matsayi a wurin su. To ai wannan ƙoƙarin da yayi da dagewan da yayi ba dagewa ba ne abin so, domin ya dage ne wurin neman riya, ya dage ne wurin neman yabon mutane, ya dage ne wurin ya samu matsayi a wurin mutane. Kaga wannan ya zama mene? Sara maqsur alhammi mashghufan bitaraddud ilaihim. Eh, zaka yana ta kai komo, me yake nema? Yana bege, yana sa rai ya samu matsayi ko ya sami yabo a wurin su ko dai wani abu mai kama da wannan. Ya zama da cewa dai kawai ga abin da yake nema a wurin mutane. Wal mura'atu lahum, yana neman su gani ne. Wala yazalu fi aqwalihi, irin wa'annan mutanen wanda suke kai komo, suke ƙoƙari, suke yin duk abin da za su yi wurin ganin cewa sai mutane sun gani, sai sun burge mutane, sai sun nema yabo a wurin mutane, sai sun nema gindin zama a wurin mutane, sai sun nema matsayi a wurin mutane, irin wannan zaka same su. Wala yazalu fi aqwalihi, ba zai gushe ba a cikin zantuttukansa, wa aqwalihi wa fa'alihi, da ayyukansa, wa tasarrufatihi, da dukkan tasarrufat ɗinsa, kai komansa, multafitan ila kulli ma yu'azzimu manzilatahu inda nasi. Za gan shi kullun karkata yake yi, waige yake yi, komawa yake yi wurin aikata abubuwan da ya san cewa idan ya aikata su za su jawo mishi girma da matsayi a cikin mutane. Domin manufan shi kenan ai. Dama abin da yake a cikin zuciyar shi, abin da yake so kenan, kuma zai samu, tunda abin da yake nema kenan. Kokarin duk da yake yi akan wannan yake yi. Ba san ko ya fito ba. Wa hadha aslu da, mala ya ce wannan shine asalin cuta, wal bala, da bala'i. Fa inna ma raghiba fi dhalika, duk wanda ya zama na cewa kwaɗayinsa shine wannan abin, to ihtaja ila riya, wala sai ka gan shi yana son yin riya fil ibadati, a cikin ibadarsa. Ka Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Waqtihamil mahzurat, za ga irin wannan mutanen kullum afkawa yake yi, fadawa yake yi, aikata dukkanin abubuwan da Ubangiji ya ce ka aikata, za ga yana aikatawa. Domin duk yanda za a iya burge ku ai sai yayi. A ƙoƙarin shi ne sai ya burge kun nan, to abubuwan da Allah ya haramta ma za ga yana aikata su. Wa hadha babun ghamidun la ya'rifuhu illa al-ulama billah. Wannan wani babi ne, wani kullallen babi ne, wanda babu wanda yake iya buɗe wannan ƙofa na wannan gida ko na wannan bukka ko na wannan wuri sai masana Malamai masana ilimi suna su iya gane abin da ke ciki na ainihin wannan matsala. Al'arifuna bihi, wanda suke masana ne na Allah subhanahu wataala. Almuhibbuna lahu, masu san Allah subhanahu wataala. Domin ai sai ka cire kowa, ka ajiye kowa, ka kankame Ubangiji, sannan sai kaga Ubangiji tabaraka wataala yana buɗa maka wasu abubuwa na ilimi wanda ba kowa ne ake buɗa masa ba. Mu ji tsoron Allah, sai Allah ya ƙara mana ilimi. Wa idza fusila hadha sababu, mala ya ce wannan ainihin sababin idan muka yi bayanin sa, muka buɗa shi, wal marad, wannan ciwo da ake magana na riya, alfattaka, ciwo wanda yake ainihin kai ka ce kamar irin wata kansa kansa haka, wannan ta shiga mutum sai ta kai shi ƙarshe. Raja ila salasati usul, zaka samu wannan gabaki ɗaya ciwon da ake magana na asbabur riya wa dawafi'uhu, zaga yana karkarewa ne ila salasati usul, zuwa ga wasu ginshiki da tushe guda uku. Na farko shine hubbu ladhatil hamdi was sana'i wal madhi. Ai abin da ke sanya ka, sabubban da suke jefa ka kai riya shine hubbu ladhatil hamdi, kana son ka dinga jin daɗin yabo. Ai idan ana yabon ka kana jin daɗi, wannan daɗin da kake so ka ji shi yasa kake yin abu dan a yabe ka. Ai domin kana so in ana yabon ka ka ji daɗi, sanda ake yabon ka kana samun jin daɗi. Wannan daɗin da kake samu na cikin yabo da almadhu shi ya jawo maka kake son ka burge mutane. Kai, ba san kowa san ya fito ba. Hubbu ladhatil hamdi, san jin daɗin gode maka, wasana'u wal madhi, da yabo da za a yi maka. Na biyu, alfiraru min adh-dhanb, ko kuma ya zamana cewa kana zargin, kana gudun ka a zarge ka. To tunda baka so a zarge ka, sai ka dinga aikata ayyukan da riya ne, amma kana tunanin idan ka daina yi za a zarge ka, kawai sai ka ci gaba da yi kuma ka san riya ne. Shi ma wannan yana jawo mutum ya riya. Sannan a tam'u fi ma fi aidin nas, kwaɗayin abin da ke hannun mutane na dukiya, na wani abu da kake ganin yana da shi na duniya, kai ma kana so ka samu. Kila kaga ya ba mu wani kaza, kai ma kana so ya baka, ko kana ganin ya biya mu wani buƙata ta kaza, kai ma kana so ya biya maka. Kai, at-tam'u fi ma fi aidin nas, at-tam'u fi ma fi aidin nas, kawai kwaɗayin abin hannun mutane. Kowa sai je ya buɗa. In an ce kwaɗayin abin hannun mutane suna da yawa. Na'am. Wa yashhadu li hadha, abin da ke ba da shaida akan wannan shine ma ja'a fi hadisi Abi Musa al-Ash'ari, abin da ya zo a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, yake cewa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fa qala, wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, sai ya ce, ar-rajulu yuqatilu shaja'a, ya manzon Allah, ya ma'aikin Allah, mutum ne yake yin yaƙi, amma yuqatilu shaja'a ko shuja'a, yana yin wannan yaƙin ne kawai dan a ce shi ɗin jarumi ne. Wa yuqatilu hamiyya, wani kuma yana yin wannan yaƙin ne domin ya kare ƙabilansa ko danginsa. Wa yuqatilu riya'an, wani kuma yana yin wannan yaƙin ne dan ganin idan mutane. Fa ayyu dhalika fi sabilillah ya rasulullah? Cikin wayannan guda uku, da wanda yake yin yaƙi dan a ce mai jarumi, da wanda yake yin yaƙi dan ya ƙare ƙabilansa ko ya ƙare al'ummansa, da wanda yake yin yaƙi dan ganin idan mutane dan su ce wani kaza ne, wani kaza ne, fa ayyu dhalika fi sabilillah? Wane ne daga cikin su yayi wannan abin dan Allah? Qala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi wannan yaƙin, yayi yaƙin nan ne kadai litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ya zama na cewa kalman Allah, addinin Allah ita ce a sama, wannan shine kadai abin da yasa ya wannan yaƙin, to fa huwa fi sabilillah, shine wanda ya yaki dan Allah. Kaga ana gaya maka wanda ya yaki dan jarumta bai yaki dan Allah ba, wanda ya yaki domin kare kabilansa, domin kare al'ummansa, bai yaki dan Allah ba, wanda ya yaki domin ganin idan mutane bai yaki dan Allah ba. Waye yayi dan Allah? Wanda yayi litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah, shine wanda yake fi sabilillah, shine wanda yayi dan Allah subhanahu wataala, wanda yayi yaki domin kalman Allah ta ɗaukaka, domin addinin Allah ya ɗaukaka. Ya Allah, ka taimake mu, ka ba mu ikon ɗaukaka wannan addini. Fa qawluhu, zancen manzon Allah da ya ce yuqatilu shaja'a, yayi aiki ko yayi yaƙi dan jarumta, ai Li yuzkara wa yushkara, yayi wannan yaƙin ne dan a dinga ambatansa a cewa na jarumi ne. Yayi wannan yaƙin ne domin a gode masa. Wa yumdahu, ya dinga samun yabo a wurin mutane. Wa yusna alaihi, a dinga yabansa, a dinga ambatansa da ambato masu kyau don wannan yaƙin. Wa qawluhu yuqatilu hamiyya, ay ya'nafu an yughlaba wa yuqharu aw yudham. Yana yin wannan yaƙin ne domin gudun kada a ci galaba a kansa shi da al'ummansa, kada a rinjaye su, sannan kada a zarge shi a ce ya ƙi yin wannan aikin. Wannan ya sanya ya zauna yana idan ya kare al'ummansa. Wa qawluhu yuqatilu riya'an, yana yin wannan yaƙin ne riya'an, ay li yura makanahu, domin a ga matsayinsa. Wa hadha huwa ladhatul jah, ai wannan shine ɗanɗano da zaƙi da garɗi da roman da ake samu a cikin mene, a cikin neman matsayi. Wal manzilatu fil qulub, neman matsayi a wurin mutane a cikin zuciyansu, ya zama na cewa a cikin birnin zuciyansu kana da kima da daraja a wurinsu, kuma kayi haka ne da gangan dan ka samu haka. Wannan riya ce ai. Wa qad yarghabu al-insanu fil madhi, mutum yakan ji yana kwaɗayin a yabe shi, walakinahu yahdharu min adh-dhammi, amma kuma a lokaci guda yana tsoron kada a zarge shi. Kaljabani bayna shuja'ani, kai ka ce kamar matsoraci na tsakankanin jarumai. Ka san shi matsoraci a tsakankanin jarumai me ke faruwa da shi? Shi matsoraci ne amma kuma gashi a tsakiyar jarumai. To yanzu bai so kuma a gane shi matsoraci ne, domin zai zama mashi abin surutu. Gashi kuma a tsakanin jarumai ya zai yi kenan? Zai dinga dagiya da juriya, dagiya. Fa innahu yasbutu wala yafirru, da ya gan shi a tsakiyar jarumai sai ga ya tabbata zai zauna a wurin, ba zai gudu ba. Kila ma ga ya dinga fitsari a cikin wandonsa, amma ba inda zai je. Ya ta addu'a kada wannan yaƙi, kada Allah ka kawo shi, amma ba zai taɓa gaya ma kowa ba. Ya jure ne, ya ɓoye a cikin zuciyar shi, shi ma ya zama kaman jarumi, amma matsoraci ne, ba da gaske yake ba. Kaga wa qad yarghabu al-insan fil madhi, yana so a yabe shi, walakinahu yahdharu, a lokaci guda kuma yana tsoron zargi. Kaga ai kenan kamar matsoraci a tsakankanin mene, masu jarumta. Yana tsoron ka a zarge shi, in ya gudu za a zarge shi, kuma shi ba baya so a ji a wannan yaƙin domin shi ko tsoraci ne. Li'alla yuzamma ko wa qad yufti al-insan, zaka iya samun mutum malami ne ko ɗalibin ilimi, yufti al-insan bi ghairi ilm, zai dinga ba da fatawa ba tare da ilimi ba, haziran min adh-dhammi bil jahl, wai baya so mutane su ce mashi shi jahili ne. Yanzu misali ina zaune ne yanzu ba karatu muke muna muraja a junanmu ba, sai ka yi min tambayan da ban iya ba, sai in kakalo amsa sai na baka, wai dan kaka ce ban iya ba. To ka daɗe baka ce ban iya ba. Na san ba mu san Imamu Malik ba ko Imamu Darul Hijra. An zo an mai tambayoyi da dama. Wani mutum ya baro garinsu ya zo ya Imamu na Maliku, ya dinga mai Imamu Malik tambaya. In ya tambaye sai ya ce ban sani ba, in ya tambaye sai ya ce ban san wannan ba shi ma. Sai da yi mai Imamu Maliku tambayoyi masu yawa, Imamu Malik na cewa bai sani ba. Sai ce a'a, ba kai ba ne Imamu na Maliku? Ya ce ni ne Maliku. Ba kai ne Imamu Darul Hijra ba? Ni ne. Ba kai ne Maliku ibn Anas ba? Ba kai ne babban bijiman malamin nan da duniya ta sani ba? Ya ce ni ne. Amma kuma da ke maka tambayoyi ka ce baka sani ba. Ya ce idan ka koma cikin al'ummanka ka je ka ce musu ka yi wa Maliku tambayoyi kuma Maliku ya ce bai sani ba. Wallahi ba kaskanci ba ne, daraja ne. Zai sa ɗaliban da ke gabanka su gane cewa ba za ka ha'ince su ba. Babu ha'inci kenan. Kun tambaye ni ban sani ba kawai, ku tambaye wani, ni kan ban iya ba, a tambaye wani. Idan ku kuna ganin babu wanda kuka sani sai ni, to ku bari zan je in tambayo malamai na wannan tambayan. In na tambayo su abin da suka bani na ilimi sai zo in gaya muku. Amma bai yiwuwa a ce sai na burge ku. Me za ku bani? Da sai na ƙaƙaro fatawa ko na ƙaƙaro magana ko na ƙaƙaro amsa wai na baka dan ka ji daɗi, in burge ka, in je gaban Allah ya ƙona ni. Ba dalili ai. Yasa malamai suke cewa duk wanda yake ba da fatawa ya sani kana shiga ne tsakanin Ubangiji da bayinsa. Daga sanda aka tambaye ka, akramaka Allah, menene hukuncin abu kaza, ka kada bakin ka ce hukuncin shi kaza ne, kuma kai wannan ba da ilimi ba, ka sani ka shiga wani irin rami da ba za ka iya fitowa ba. Domin ka shiga tsakanin bayi da Allah ne. Bayi sun yadda da kai, sun tambaye ka akan ubangijinsu me ya ce akan hukuncin abu kaza, Kai kuma baka da ilimi, dan ka burge su, dan ka su zarge ka, ka ce ai hukuncin kaza ne. To kaga kuwa suka je suka yi aiki da wannan hukuncin da ka ba su, suka mutu a kansa, kai ka san ba za ka taɓa fita daga mene, daga narkon azaba na wannan halaka su da kai ba. Wadih? Saboda ka ƴan uwa ɗaliban ilimi irina wanda muke tare a cikin wannan masallaci muke wannan muraji'an, mu sani, mu sa a cikin birnin zuciyarmu, duk sanda aka yi mana tambaya an ba mu sani ba, mu ce ba mu sani ba. Wallahi shine daraja, shine kima. Kakka yadda ka ce ko me aka tambaye ka sai ka ba da fatawa a kansa. Banta za ka zo ka samu kujera ka zauna ka ce akwai mai tambaya, duk wanda yake tambaya kowa ya bijiro, kowa ya bugo tambayarsa. Ni ne doctor wane, ni ne professor wane, ni ne al'allama al-shaykh al'allama al-mubajjal, ni ne wani. Duk mai tambaya na duniyan nan ya kawo shi. Addini, kaji wani ce na addini ma da wanda ba addini ba, kowa ya kawo, za a ba shi amsa. Miskin ku ji. Wa qad yufti al-insan bighairi ilmin, akan waye gari mutum ya ba da fatawa ba da ilimi ba, haziran min adh-dhammi bil jahl, wai kawai baya so a ce mishi shi jahili ne. To dole kai jahili ne wannan uwa, akwai abin da baka sani ba, ba komai ka sani ba. Yanzu ko a cikin addinin nan ba komai na sani ba, ba komai ne malamin addini ya sani ba. A cikin addinin zaka iya samu akwai abin da baka san shi ba. To bantala kuma al'amarin duniya, wani lokaci za ga malamin addini ne amma ya dinga kutsawa cikin al'amuran duniya yana ba da fatawa a kansu, a lokacin da akwai masana masu ilimi akan wannan abu. Kaga malamin addini ke ba da fatawa akan abin da yake da alaka da likitanci, kuma shi bai karanci likitanci ba, ko Ibn Nabawi bai yi ba. Bantala ya ce ai ni na likitancin annabi, ko wannan bai yi ba, amma shi zai dinga ba da fatawa akan addini, akan ilimin mene, akan ilimin likitanci. Kaga malamin addini na ba da ilimi akan abin da yake da alaka da gini, kuma shi ko da bai karanta ba kila yana practicalizing din shi, yana ilimin gini ne, zai iya yin magana akai da yana da ilimin shi a aikace. Amma shi zai ba da fatawa, sai ga an zo an gina wani markazi ko wani abin gaya maka sama ya koma ƙasa. Kaga duk wanda ya zo ya kalla wannan gini ce kai ka a shiga wannan gini za a samu matsala. Saboda su ɗaliban ilimin su suke ba ma kansu fatawan yadda za su gina wurin, maimakon su nemo masanin abin, a sami injiniya, a samu architecture ya zana abin, a samu mene structural engineer ya gina abin, a sami electrical engineer ya faɗa me za a sa na wuta ce a ciki. Haka ya zama na kowa a bashi haƙƙinsa. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wannan ahlu zikir ɗin a ko'ina, a babin likitanci yanzu idan abu ya kama na fatawan likitanci kuma ban sani ba, sai mu nemo likita, sai ya zo ya zauna a nan, sai mu ce mishi ga fatawan da aka yi mana, da Allah a matsayinka na masanin wannan abu muna so ka yi mana fatawa akan wannan abu, me likitanci ya ce, likitance mana su. Sai ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. In ya gama sai mu ce to wannan abin da ka faɗa shi kuma a addinance akwai inda akwai matsala a ciki, akwai inda akwai kuskure a ciki, domin addini ya ba da hukunci kaza ƙarƙashin ƙa'ida ta usul, an ce kaza in yi kaza ga hukuncin. Saboda haka wannan fatawar da ka ba da a likitance ta ci karo da fatawar manzon Allah a wuri kaza, saboda haka a ɗauki na manzon Allah a bar naka. Ba su kun gane ba, dan Allah ba huta ba. To dan Allah mu zama haka. Eh, kakku ne sai kun burge wani, da Allah ba wani za ku burge, ba wani abu da zai muku, ba wani duniya da zai iya baku. Wallahi Allah ne ke badawa. Da Allah kakku burge kowa. Kakka yadda a zo maka da fatawa ka ce ka sani, in baka sani ba wallahi ka ce baka sani ba, domin kana shiga tsakanin bayi ne da ubangijinsu, kana gaya ma bayi ne cewa wannan fatawan da kake badawa shine hukuncin da Allah ya ce. Kaga akwai bukatun ka kula, matuƙar kulawa. Mu je? Fa hadhihi al-umuru thalatha, wayannan al'amura guda uku, hiya allati tuharriku ila riya, wala suke harraka mutum, suke sanya mutum yayi riya, wa tad'u ilaihi, suke kiran mutane zuwa ga yin riya. Fahzarha, saboda haka kowa ya shiga taitayin shi, ya kula dangane da abin da yake da alaka da wannan. Sai al-matlab as-sabi' zai dauku? Ba zai dauku ba ko? Yana da tsawo. To tunda yana da tsawo sai mu bar shi, in ya so idan Allah ya kai mu zama na gobe insha Allah sai mu ɗauke shi. Yau mun yi karatu da yawa saboda ba mu yi surutu da yawa ba ko a cikin karatun ne. To ka mun tambaya yanzu na gama karatu akan tambaya. Kaka je oke zaka kure ni ko? To yi tambaya ni ma maka na Maliku in ce ban sani ba. Na.
Inda manzo Allah yake cewa man qatala litakuna Al-ulya fa huwa fi To wanda suke yaƙi dan ƙasarsu kuma ba?
Fi sabilillah. Na'am. Za mu zo mu yi magana. Littafi ma musamman na ware zan sa akan wannan. Eh, insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi.